Yi mitin. Ni waɗanda suka kira ni ban san adadinsu, daga manyan ƙasa zuwa iri na almajirai ya ku bayi, ban san adadinsu ba. Suna ba da shawarar da an yi sallah a fara shirin wasu jerin tarurruka na yanda za a yi a ɗinke ɓarakan da ke tsakanin al'ummar musulmi. Ina jin ina zaton na faɗi wannan maganan a cikin Ramadan. To wasu da yawa sun kira ni cewa su suna shirye ma su ba da gudunmuwansu. Ok, ran da muka yi maganan taron rabita ɗin nan, to lallai mutane da yawa sun ta kira, kuma lallai lallai za mu yi. Kuma abin da ya sa insha Allah za mu yi, kamar yadda na faɗa a baya, mun yi imani da wannan abin zai yarda da Allah, yardan Allah na ciki. Mun yi imani wannan abin taqirru bihi ainun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alhamdulillah ba mu buƙatan sai mun je da ƙoƙon bara wajen kowa domin mu iya irin wannan abubuwa. Allah subhanahu wataala bai hana mu yadda za mu iya yi ba. Saboda kaga insha Allah ba abin da zai hana kenan. Bayan sallah mubasharatan insha Allah za a ci gaba da aikace aikace kala kala ni wanda za a ga ya za a yi a kusantar da musamman masu karantar da addini, musamman malamai, almajiran ilimi da dukkan sauran al'umma ma, ya za su ƙara kusantar junansu, domin abubuwan da suka faru a Ramadan ɗin sun koyar da mu abubuwa da yawa, sun koyar da mu abubuwa da yawa. Amma duk da a hakika za a ga cewan watan ya zo, an zo an ta sara suka, an ta maganganu, an ta saɓani. Amma ni a gani na akwai darasi guda biyu muhimmai da muka fita da su daga cikin duka waɗannan abubuwa. Na farko shine ashe za a iya tattaunawa tare da girmama juna. Ba sharaɗin saɓani ne sai an ci mutuncin juna ba. Idan wasu sun je sun yi a haka ɗin, wannan saboda rauninsu ne, saboda rauninsu ne da kasancewansu wato raunana ko a ilimi ko a hankali da sauransu. Abu na biyu, ashe akwai mutane wanda dalili, hujja ya fi sauran dangantaka muhimmanci a wajensu. Mabiyan ko wanda suke da fahimta ɗaya da malamin da ya muka saba da shi a fahimta a wannan matsalar, waɗanda suka kira ni domin nuna fa su fa lallai lallai abin da kai kuke kan nan shine daidai, cikin malamai, ba magana cikin almajirai ba, cikin malamai wanda suka kira ni don tabbatar da wannan. In na ce sun kai 100, kila ban yi ban wuce ban mubalaga ba, kila ban yi mubalaga ba. Saboda haka abin da ya nuna mun cewa ok, to lallai a mutane akwai waɗanda su dalili ne suke nema, hujja suke nema, ba makauniyar biyayya suke yi wacce Allah subhanahu wa ta'ala da ake kira ta asubancin da muka ambata a baya. Don haka a waɗannan abubuwan kaɗai gaskiya nasara ce ga aikin addini. Kuma ni nasihan da nake wa kaina da sauran masu mimbarin kira zuwa ga Allah shi abubuwa guda biyu nan za su shiga cikin abu ɗaya, shine mu guji shigar da shakhsiyya cikin tattauna ƙabaya. Idan muna tattauna abin da ya shafi ƙadiyya, ba sai mun yi hukunci kan niyyar mutane ba, ba sai mun ce wa mutum munafiki, maƙaryaci, azzalumi, ba sai mun tattaro sifofi, mu tattauna ƙadiyyar kaɗai da ake tattaunawa. Ilimi ya ba da daman haka. Bal manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jingina wa hasma kyawawan sifofi Allah ya koya masa a Alƙur'ani. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Ta'malun, ajramna, ta'malun. Wannan Allah ne yake koya wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda zai magana. Wannan kuma dalilinsa na biyu Shine sananniyar ka'idan nan da malamai, ko in ce magana ta biyu, abu na biyu bayan wannan ka'idar mai girma da malamai suka ajiye cewa la inkara fi masailil khilaf, la inkara fi masailil khilaf. Ana cewa fi masailil ijtihad, da malamai da sun ce masailul khilaf suna nufin matsalan da akwai saɓani a ciki, ba matsalan da zai yi a saɓani ba. Domin abin da ake nufi da inkari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun saba faɗin wannan, ya riga ya koya mana cewa a addinin Musulunci mutane biyu in suka yi saɓani, ɗaya, dukansu Allah lada yake ba su in dai ijtihadi suka yi, in dai ijtihadi suka yi, dukansu masu lada ne. Addinin Musulunci ya koyar da mu wannan. Ba a malamai a addini ba ka zuwa kai wa mutum inkari. Wata an ce inkari shine ka tuhume shi, ka ce ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, makamantan wannan. Matukan abin da ya faɗa yana da magabata a cikin wannan abin, matsala ce da malamai sun yi saɓani a kai. Domin duk abin da za ka yi masa inkari a kai, to wanda ya fi ka ya fi shi ya tsaya akan wannan matsayin. Ra'ayin wanda ya fi ka kai da shi ne. To saboda haka ba a inkari. Wato aka ce ba a inkari, ba a, domin aka ce inkari ai munkari ake wa inkari, ba ma'aruf ba. Ijtihadi kuma ba munkari bane, ijtihadi ma'aruf ne. Saboda haka mu gane wannan ka'idar, mu daina inkari a cikin masailul khilaf, mu koyi adabul ikhtilaf. Ba abu ne da zai ɓace mu da komai ba ko zai rage mu da komai in mun tattauna qadiyya. Da ka bar qadiyya ka koma tattauna shakhsiyya, to alaman fa baka da ta cewa ne, alaman baka da ta cewa a cikin qadiyyan ne. Domin in kana da ta cewa, to zaka ci. Don haka, don Allah 'yan uwa, mu gane wannan, mu tsaya a kan shi. Wani daga cikin manyan malamai a ƙasar nan ya ba da shawara cewa irin waɗannan abu tattaunawa na ilimi a raya su, a riƙa yi magana da jami'o'i. Duk da na neme shi shi ya yi magana da jami'o'in, don ya yi recommending Jami'ar Bayero ta Kano cewa ta riƙa shirya, to da ita da ire-irenta su riƙa shirya tarurruka na duk wani abu da aka yi saɓani a ciki, a kira manazarta su tattauna, komin yadda ake ganin girman saɓanin, kowace matsala ce.